Illar maraici da gatan malami. Fatima wata malamar makaranta ce da ta samu sauyin aiki daga wata makarantar firamare zuwa wata. Da zuwanta sai aka sanya ta mai kula da aji 5 a sabuwar makarantar da ta fara aiki. Tun da shigarta a cikin aji sai ta lura da wani yaro Musa wanda ya tsaftace kansa a wani gefe ɗaya cikin aji, ba shi tare da sauran ɗalibai, gashi kuma cikin datti da rashin kimtsa kai ba kamar sauran ɗalibai ba. Nan take hankalinta ya koma kan Musa, wanda daga bisani ta fahimci ko aboki ba shi da shi a cikin ajin, kuma ba shi rubuta ko ɗaya daga cikin ayyukan da ake bayarwa a yau a gida. Fatima ta ɗauki littafin 'yan makaranta sai ta fara duba labarinsa tun daga aji ɗaya. Abinda ta gani kuwa ya tada hankalinta tare da cika ta da mamaki matuƙa. A aji ɗaya ga abin da malamarsu ta rubuta: Musa yaron kirki ne mai yawan fara'a, yana kula da karatunsa kuma yana wasa cikin ɗalibai. Malamar aji biyu kuma sai ta rubuta: Musa mai yawan fara'a ne da kuzari a cikin ɗalibai, baya sakaci da karatunsa, amma rashin lafiyar mahaifiyarsa tana tasiri akan ci gabansa. A aji uku malamarsu ta rubuta: Mutuwar mahaifiyar Musa ta illata tunaninsa tare da raunana ƙoƙarinsa, mahaifinsa baya bashi kulawa sosai. A aji huɗu abin da aka rubuta shine: An kori Musa saboda sakacinsa ga yin ayyukan da ake sa ɗalibai su yo a gida, kuma ba shi kyautata hulɗa da 'yan uwansa ɗalibai. Yanzu dai Malama Fatima ta gano inda matsalar wannan yaro ta samo asali, kuma ta yanke shawarar za ta taimaka masa don ya fita daga wannan hali da yake ciki. Don haka sai ta fara ƙoƙarin jansa a jiki, tana kuma sa shi ya amsa tambayoyi masu sauƙi a cikin aji, tare da yaba masa da sa a yi masa tafi duk sadda ya yi wata 'yar bajinta. Haka kuma takan kira shi ofishinta ta ɗan yi masa wasa da dariya tare da ƙarfafa shi ga yin assignment da kuma ba shi wasu 'yan kuɗi da yake buƙata. A ƙarshen shekara duk ɗalibai sun zo da kyaututtuka masu ƙayatarwa don su gabatar ma malamarsu, sun nannaɗe su a cikin ledoji, takardu masu ƙyalƙyali. Musa kam sai ya zo da tasa kyautar a wata tsohuwar jarida, ɗalibai suna ta yi masa dariya. Malama Fatima ta buɗe kyautar Musa a cikin aji sai ta tarar da wata kwalbar turare wadda aka fara amfani da ita da kuma wata 'yar sarƙa wadda ba cikakkiya ba. Sai ta ɗauko sarƙar nan take ta sanya ta ce, "Kai, amma wannan sarƙa ta burge ni, ku duba ku gani, ba ta yi min kyau ba?" Duk 'yan ajinta suka ce, "Ta yi maki kyau anti." A yayin da kuma gaba ɗaya hankalinsu sai ya koma kan Musa, suna ta kallonsa, shi kuma yana cike da farin ciki. Sannan ta fesa wannan turare, duk sai aji ya cika da ƙamshi. Da aka tashi karatu sai Musa ya yi zamansa a cikin aji har sai da ya tabbatar duk yara sun tafi, sannan ya shiga ofishin Malama Fatima ya gaida ta ya ce mata, "Anti, yau kina ƙamshi irin na mamata." Bayan fitarsa, Malama Fatima ta kulle ofis ta yi ta kuka kamar ranta zai fita saboda tausayin wannan yaro. A shekara mai zuwa, Musa ya yi aike ma Malama Fatima da wasiƙa wadda a cikinta yake cewa, "Anti, duk ke kika fi kowa kirki a cikin malamaina." Bayan shekaru 6, Malama Fatima ta sake samun wata wasiƙa daga Musa yana sanar da ita cewa ya gama sakandare kuma shi ne ya yi na ɗaya a ajinsu. Bayan wasu shekaru 8, Malama Fatima ta samu wata wasiƙa daga Dr. Musa yana sanar da ita cewa yanzu ya zama cikakken likita kuma ba zai manta alherinta a gare shi ba har abada. A shekara mai zuwa, Musa ya aika ma malamarsa wasiƙa yana cewa ya samu matar da zai aura kuma har an sanya ranar biki, amma yana roƙon alfarma ta amince ta zo ta zauna a kan kujerar uwar miji a madadin mahaifiyarsa da ya rasa tun yana yaro ƙarami. Abin ban sha'awa da tausayi wanda ya kiɗima Musa tare da sashi cikin wani irin farin ciki marar lissafuwa shine yadda Malama Fatima ta ɗauko tsohuwar sarƙar nan ta mahaifiyarsa ta sa a ranar bukin, kuma ta feshe jikinta da sauran turaren nan da take ta ajiya tun wancan lokaci. A yanzu Musa ba shi da wata uwa wadda yake gadara da ita kuma yake shawara da ita game da al'amuran rayuwarsa kamar malamarsa. A kullum kuma in ta zo gidansa sai ya ji kamar uwar cikinsa ce ta zo. Darussa: Illar maraici da tasirin uwa mace a tarbiyyar 'ya'ya. Muhimmancin malaman makaranta da gyara idan suka kyautata kula da aikinsu. Alheri gadon bacci.